Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a yau cikin karatun littafin Tutar Musulunci, littafin Larar Adam, kuma ci gaban littafin Dakarun Zalunci. Bayan ɗaukan tsawon lokaci da muka yi gami da a yayin da muka dakata da karatun wannan littafi na Tutar Musulunci. Yau bisa ikon Allah mai kowa mai kowa mai kowa mai komai ya yassare mana mun dawo a cikin wannan karatu bayan tarin ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga mutane. Yanzu idan ba a manta ba, a nan shirin da ya gabata inda muka tsaya, mun tsaya ne a inda jarumi Jalaluddin ya fice daga birnin Romaniya ya nufi birnin Zuran domin yaɗa addinin Musulunci. Bayan jarumi Jalaluddin ya fice daga birnin Romaniya, mahaifiyarsa da mahaifinsa suna cikin yanayi na rashin jin daɗi. Cikin kuka mahaifiyar shi ta rungume sarkin yaƙi Urwatu tana kuka tare da cewa, ban taɓa jin rabuwa da ɗana zan yi wata ban taɓa jin rabuwa ɗana don zai yi wata tafiya ba kamar yau. Lallai ina ji a jikina na rabu da ɗana kenan har ƙarshen rayuwata. Sarkin yaƙi Urwatu ya rungume ta lokacin da shi ma hawaye yake bin kumatunsa, ya fara da cewa, ni ma haka nake ji a raina, ba zan ƙara saduwa da Jalaluddin ba. Ji nake kamar mun yi bankwanan ƙarshe kenan. To amma idan na tuna ina za shi, sai na ji hankalina ya kwanta. Lallai ko da ya mutu ba zan zubar da hawayena ba, domin kuwa na san ya mutu kan hanyar da kowa yake fatan mutuwa a kai. Kuka suke sosai, rabuwa tsakanin iyaye da ɗa lallai babu daɗi gare su. Baki ɗaya suna cikin wannan yanayi suka ji shigowar Gimbiya Kaisim. Da sauri ta ƙarasa gare su cikin yanayi na girmamawa ta gaishe su. Sarkin yaƙi Urwatu ya dube ta ya ce, lallai na yaba da ƙoƙarinki jiya a filin gasa. Sarauniya Samrita ta yi amfani da ƙwarewarta a filin daga wajen samun nasara a kanki, don ba haka ba kuwa babu yadda za a yi, sai dai ko ku yi ragas a wannan wasa naku. Cikin yanayi na damuwa ta ɗago kai ta dubi sarkin yaƙi Urwatu ta ce, haka yake ya shugabana, lallai ta yi amfani da ƙwarewarta ta yaƙi ta samu nasara a kaina. Kuma na karɓi wannan faɗuwa da na yi, amma ku sani cewa ni Gimbiya Kaisim na yi wa jama'ar wannan birni namu baki ɗaya, idan dai da rai kuma da lafiya, to ina mai tabbatar muku da cewa shekara mai zuwa a birnin Hindu zan lashe wannan gasa kuma na bar birnin da ita kambu kamar yadda ta shigo kuma ta lashe gasar ta fita da ita. To fa ni ma haka zan lashe wannan gasa na ƙara gaba da kambun gasa. Tana gama faɗin haka ta dubi sarkin yaƙi Urwatu ta ce, shin ina Jalaluddin ya shiga ne? Ko da jin haka cikin yanayi na mamaki sarkin yaƙi Urwatu ya dube ta ya ce, me kike nufi ne? Shin dama ba ku yi sallama da juna ba? Kuma bai sanar da ke cewa da zarar an gama wannan gasa zai yi shiri don tunkarar aikin da ke gaban shi ba? Ƙwaƙwalwarta ta kasa tantance abin da suke nufi ta ce, ban gane ba. Me kuke nufi? Sarkin yaƙi Urwatu ya ƙara da cewa, lallai tun safiyar yau Jalaluddin ya bar wannan birni ya tafi birane guda uku don kafa tutar musulunci, wanda wannan aiki shi ne sadakin aurensu da sarauniya Samrita ta birnin Hindu. Ko da jin haka sai hankalinta ya tashi, hawayen takaici ya zubo mata, ta fara magana a cikin ɗaga murya. Lallai Jalaluddin ya zaɓi sarauniya Samrita sama da ni, hakan ya sa ya shirya ya tunkari wannan tafiya ba tare da ya yi ko da sallama da ni ba. To amma ku sani cewa hakan ba ƙaramin kuskure ba ne babba. Lallai yana mai tabbatar muku da cewa sarauniya Samrita ko da Jalaluddin ya gama wannan aiki nata ba za ta taɓa auren shi ba. Ta yi amfani da wannan dama ne kawai don rama wulaƙancin da ya yi a gare ta, kamar yadda ya wulaƙanta ta a wannan birni bayan ta gama shan wahalar gaske ta dawo daga dajin Darul Aswad don ta taimake shi, shi kuma ya nuna mata cewa ta saka a ranta kamar ma ba ta taɓa saninsa ba a rayuwa, ta manta da sun taɓa sanin juna. Lallai za ta yi amfani da wannan damar ne ta rama abin da ya mata. A wancan lokaci takaici da baƙin ciki ya taru ya cika mata zuciya, ta rasa abin da za ta yi yayin da ɓacin rai ya bayyana a fili.
A kan fuskarta. Ta taƙarƙare ta kwarara uban ihu tare da ɗaukar alwashin sai ta wargaza wannan buri na Sarauniya Samrita baki ɗaya. Tana gama faɗin haka ta fice da sauri ta yi gidan sarauta tana mai zub da hawaye. Ita kuwa Sarauniya Samrita, bayan sun yi sallama Jalaluddin ya tafi, sai ta tsinci kanta a cikin mawuyacin hali game da wannan tafiya Jalaluddin zai yi. Ji take kamar ba za su ƙara haɗuwa ba idan ya yi wannan tafiya. Hawaye mai zafi ya zubo mata a idanu, kuka ta fashe da shi, ji take kamar ta je ta shaida mishi cewa ya yi haƙuri da wannan tafiya kawai, ta janye. To amma ina, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Haka ta kwana tana kukan wannan tafiya da jarumi Jalaluddin zai yi. Washe gari kuwa tun da ta tashi ta yi sallan asuba ba ta koma ba, ta ci gaba da harhaɗa inata inata don komawarta birnin Hindu a yau, ba tare da ta ƙara ko da kwana ɗaya ba a wannan birni. Bayan ta gama shirinta tare da jama'arta za su fice daga wannan birni, kai tsaye ta je fadar sarki suka yi sallama da Sarki Anwar. Cikin yanayi na damuwa ta dubi Sarki Anwar ta ce, Lallai na yaba da ƙoƙarin da kuka yi wajen wannan Lallai na yaba da ƙoƙarin da kuka yi wajen wannan gasa, saboda haka ina fatan shekara mai zuwa za ku zo birnin Hindu, lallai ni ma zan yi muku tarba kamar yadda kuka yi min a wannan birni naku. Tana fitowa ta yi arangama da Gimbiya Kaisun a ƙofar fita daga fadar cikin ɓacin rai. Ta dube ta ce, Sarauniya Samrita, na taya ki murnar lashe wannan gasa. To amma ki sani cewa lallai shekara mai zuwa ina mai tabbatar miki da cewa zan zo har birnin Hindu kuma zan lashe wannan gasa na dawo da ita birnin Romaniya. Kana kuma ki sani cewa duk yadda zan yi zan yi, ba za ki taɓa cika burinki a kan Jalaluddin ba. Tana gama faɗin haka ba ta jira ta ji abin da Samrita za ta ce ba, ta yi gaba. Samrita ta kai tsawon daƙiƙai 30 a tsaye sannan ta yi hanyar fita daga birnin baki ɗaya. Tana tafiya jama'a na ɗaga mata hannu, tana ƙoƙarin ƙarasawa bakin ƙofar birnin ta hango Jarumi Duruzu da matar shi Shadira. Dakatawa ta yi suka ƙaraso sannan suka gaisa cikin yanayi na nishaɗi. Duruzu ya dube ta ya ce, Shin kin tuna da lokacin da muka dawo daga dajin Darul Aswar muna ƙoƙarin komawa birninmu muka tsaya a daidai ƙofar wannan birni muka yi sallama da juna? Cikin yanayi na damuwa tare da fuskar Samrita ta ce, Tabbas na tuna haka kuma ba zan taɓa mantawa da wahalar da muka sha a wannan daji ba. Lallai a yau zan koma birnin Hindu. Ko da jarumi Duruzu ya ji haka ya dube ta ya ce, Muna taya ki murnar lashe wannan gasa. Godiya ta yi sosai suka yi sallama ta fice daga birnin baki ɗaya, ita da dakarunta da kuyanginta aka suka ɗauki hanya suka ci gaba da tafiya. Haka dai a wannan rana sarakai da manyan attajirai suka ci gaba da ficewa daga birnin na Romaniya don komawa biranensu. Ciki kuwa har da Gimbiya Juwaira wacce ta yi kuka a kan rabuwar da za ta yi da jarumi Ammar, wanda ya ɗau mata alƙawarin lallai da zarar Jalaluddin ya zo zai zo birninsu a ɗaura musu aure. A haka suka rabu, ita ma suka kama hanyar komawa birninsu. Washe gari kuwa jarumi Duruzu ba tare da sarauniya Shadira bayan sun gama haɗa kayansu suna ƙoƙarin zuwa fadar sarki don yin sallama da shi. Sai saƙon sarauniya Yasmin ya iske jarumi Duruzu. Ko da ya gama karanta wannan saƙo kuma ya ga abin da take buƙata a gare shi ba komai ba ne illa tana son kafin ya tafi ya zo su yi sallama, saboda ita ma a yau za ta ɗauki hanyar komawa birnin Sin. Jarumi Duruzu ya dubi ɗan aiken ya ce, Ka je ka shaida mata cewa lallai kafin.
Wannan kenan daga cikin karatun littafin Tutar Musulunci. Wannan mafari ne, so a yi haƙuri da wannan mafari. Insha Allahu shirye-shiryenmu sun kusan su dawo kan daidai. Wato abin da ya tsayar da wannan littafi da ma littafin Tsakiyar Duniya da karanto su shine akwai wani shirin da muke yi muku wanda mun san tabbas za ku ji daɗin wannan shiri. Ku kasance tashar Hausa Novel TV domin samun waɗannan ƙayatattun littattafai na yaƙe-yaƙe da ma na soyayya baki ɗaya. Kun saurari littafin daga bakin ne Sharifu Usman Inkiya 99% a tashar mu ta Hausa Novel TV. Na bar ku lafiya cikin.